Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu a wannan tasha ta Labaran Al'ajabi, inda a yau ma muke tafe muku da wata hikaya ta labarin wata kyakkyawar mata, wanda labari ne shi ma mai ban al'ajabi, wanda kuma akwai darussa da za mu iya ɗauka a cikinsa. Muna fatan Allah ya mana jagora. Ku kasance tare da mu. Kafin mu ɗora, kar ku manta ku yi mana subscribe a wannan tasha idan ba ku yi ba, ku yi mana share, ku yi mana like don ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna godiya akan goyon baya da haɗin kai da taimakon da kuke ba mu don samun nasarar wannan tasha. Allah ya sa mu dace. Wato a zamanin da an yi wani mutumi wanda yake mai kuɗi, wata rana ya fita ya yi tafiya zuwa wani gari. Yana cikin tafiya ya zo wani gari akan hanyarsa ta zuwa inda zai je, sai ya ci karo da wata kyakkyawar mata. Kai, ba wai kyau ba kawai, a rayuwarsa tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawar mata kamar wannan matar ba, kamar yadda ya ba da labari. Don haka nan take ya fitinu da son wannan matar. Ka san abinka da mutum wanda yake da kuɗi, nan take ya yanke hukuncin cewa zai bincika ya ji ina ne gidansu, ina iyayenta, don ya je ya gabatar da kansa don neman aurenta. Ya tambaya, ya bincika, to sai dai fa abin da ya samu na labari bai masa daɗi ba, domin an tabbatar masa da cewa wannan mata matar aure ce. Don haka duk da haka shaiɗan ya ci gaba da jefa masa waswasi a zuciya, ya ci gaba da bibiyar wannan mata don ya ga ina za ta je, ina za ta shiga. Yana lura da ita, yana lura da ita, har ya ga ta je ta shiga wani gidan kara, ta shiga wata bukka. Alaman cewa nan ne gidan aurenta, nan ne gidan mijinta. Ya dinga mamaki, yaya wannan kyakkyawar mata haka, wadda har ya tambayi mutane da suka kwatanta mishi cewa ai wannan matar matan aure ce, suke gaya mishi duk garin nan babu matar da ta kai wannan matar kyau. Yaya matar da babu kamar ta a kyau za ta zo ta shiga wannan gidan a ce nan take aure take zama? Kai, abin ya ba shi mamaki. To, abin da ya ƙara ba shi mamaki shine kawai sai ya ga wani mutum mummuna baya ga talauci, babu wani abu a tare da shi wanda zai iya ɗaukar hankalin mace har ta so shi. Ya fito yana magana da ita, yana mata barka zuwa, alaman cewa shi ne mijinta. Kai, wannan abu ya ba shi mamaki. Yaya wannan abu zai faru haka? Shikenan, ya samu wuri ya fake, har kuma ta yi abin da za ta yi a gida, kuma ta fito za ta tafi wani uzuri. Ya ci gaba da bibiyarta a hankali, yana basarwa, yana bibiyarta kamar ba ita yake bi ba. Har aka je inda ba wanda yake ganinsa, ta fita daga ganin mutane, ba wanda yake ganinsa daga shi sai ita. Sai ya bayyana yake mata magana. Assalamu alaikum baiwar Allah. Wa alaikum assalam. Dan Allah in ba za ki damu ba, ina son ɗan yi magana da ke. Ta ce, to bawan Allah, in dai alkhairi ka zo da shi, tafaddal. In kuma wani abu ka zo da shi, don Allah ka yi haƙuri ka rabu da ni, matar aure ce. Sai ce, wai ke kuwa baiwar Allah, in tambaye ki, yaya kyakkyawar mata irin ki za ki je ki auri wani talaka kuma mummuna? Yaya wannan abu zai zo ya faru haka? Abin da ya tambaye ta. Sai ta ce mishi, bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Da ni da mijina muna rayuwa cikin kwanciyar hankali, muna zaune lafiya, muna rayuwa cikin ƙauna da tausayin juna da kuma kusaci, babu gap tsakanina da mijina. Akwai fahimtar juna, akwai ƙauna, akwai soyayya tsakanina da shi. Da haka wannan magana ba na son ta. Amma dangane da abin da kake siffanta mijina da shi, To ni ban ga wannan ba, kai ka gani, ni ba na gani. Ya ci gaba da yi mata maganganu, yana mata maganganu, yana harbin hankalinta, yana poisoning hankalinta. Har take cewa to ko da zan sallama akan abin da kake faɗa, ba mamaki wannan mijin nawa ƙila ya aikata wani alkhairi ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya saka mishi akan wannan alkhairi da ya yi, ya saka mishi da ni, ya same ni. Duk da cewa shi mummuna ne, shi talaka ne, zai wahala ya iya samun matar aure da sauƙi, kuma sai ya samu matar da ake cewa babu wadda ta kai ta kyau a gari. To ƙila wani abu ya yi, Allah ya saka mishi da wannan. Ni kuma da kake cewa kyakkyawa ce ni, na auri talaka, ba mamaki ƙila wani laifi ne wa Allah ya so ya jarrabe ni da wannan. Amma dai abin da nake so in ce maka shine, ni na gode Allah da hukuncin da ya yanke a kaina, kuma na yarda da haka, kuma ina zaman lafiya da mijina. To wannan shine amsar da ta bashi. Sai ta ci gaba da gaya mishi cewa, ta ce, bawan Allah, ka bar halittu da wanda ya halicce su, ma'ana ka bar bawa da Ubangijinsa. Ba a shiga tsakanin bawa da Ubangijinsa. Haka Allah ya ga dama ya haɗa ni da wannan bawan Allah, kuma muke zaune lafiya. Don haka wannan hukunci ne na Allah kuma mun karɓe shi. Don haka ka bar mu da Ubangijinmu, kar ka shiga tsakani. Allahu akbar. Kaga wannan baiwar Allah mumina ce. Sai take ƙara gaya mishi cewa kada ka riƙa tambaya me yasa Allah zai ni'imta wane ya bashi ni'ima kaza, ko kuma kar ka riƙa tambaya me yasa Allah zai jarrabe wani. A'a, idan Allah ya ba wa wani ni'ima kaza, to falala ce da rahama ta Allah ya so ya bashi, kuma jarrabawa ce. Ba dan ya fi son shi ba ne ba, ba kuma dan yana ƙinsa ba ne ba. Ba dan ya fi son shi ba ne zai bashi alkhairi, sannan ba dan yana ƙinsa ba ne zai jarrabe shi da wani abu. A'a, kar ka tambaya ka ce me yasa Allah zai ba wani kaza, ko me yasa Allah zai jarrabi wani da kaza. A'a, Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa sanin halittunsa, kuma ya fi kowa sanin me ya dace da su. Kamar yadda Allah ke gaya mana cikin Alƙur'ani, huwa a'lamu bikum, wato inna rabbaka wasi'ul maghfira, lallai Ubangijinka shi mai yalwar rahma ne, mai yalwan gafara ne. Gafarar Allah tana da faɗi, rahmarsa tana da yalwa. Abu ne wanda yake mai faɗin gaske, ba mai kunci ba ne ba, gafarar Allah. Huwa a'lamu bikum, Allah subhanahu wataala shine mafi sani game da ku, ku mutane, yafi kowa sanin ku. Id ansha'akum min al-ardi, wato yayin da ya samar da halittar ku daga ƙasa, halitta ta farko ta Annabi Adam kenan. Wa id antum ajinnatun, da kuma lokacin da kuke jarirai, kuke cikin cikin mahaifiyarku, fi butuni ummahatikum, a cikin mahaifanku mata. To Allah shi ya fi kowa sanin ku tun daga halittar farko na Annabi Adam har zuwa ku yanzu da ake haifuwarku a ciki, tun kuna ciki Allah ya fi ko Allah ya san komai game da ku. Ku mutanen kirki ne, ku mutanen banza ne, ku talakawa ne, ku masu kuɗi ne, ku kaza, me za ka zo kai a duniya, Allah ya san komai, ya san halin ɗan Adam. Kana da fishi, kana da sauƙin kai, kana da rowa, kana da kyauta, kana da alkhairi, kana da baƙin ciki, kana son mutane, baka son mutane, kana da fara'a, baka da fara'a. Menene tattare da kai? Allah ya fi kowa sanin komai. Don haka fala tuzakku anfusakum, mutane kar ku zo ku riƙa tsarkake kawunanku. La, huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine mafi sanin wanda yake jin tsoronsa. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin masu jin tsoronsa. Allah kuma ya kare mu daga sharrin shaiɗan. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu a kowane hali. Da wannan nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba don samun ƙarin wasu labarai da hikayoyi don ilmantuwa da wa'aztuwa da kuma nishaɗantuwa baki ɗaya. Da wannan nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.